Zuma sai da wuta, babi na 7. Bismillahirrahmanirrahim. Washegari ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2 su Salma ke da lecture ɗin Fa'iza. Da wuri ta shiga makaranta. Mutane sai mata congrats ɗin Face of Gwagwalada suke. Ko kallon su bata yi ba ta ƙarasa hall ta zauna. Ba a jima ba Fa'iza ta shigo ta fara yi musu lecture. Bayan ta gama ne ta sanar da su test da ta yi musu is cancelled. Ihu sosai 'yan aji suka fara, don kuwa sun san ba su taɓuka abin arziki ba. Salma kan baki ta taɓe ko a jikinta. Fa'iza na shirin fita hall ɗin ta kalli Salma ta ce, "Ki same ni a ofis." Bayan kamar minti 10 Salma ta taka zuwa department. Ofis ɗin Fa'iza ta shiga ta iske ta zaune, da alamun zaman jiran Salman take. Zama Salma ta yi kan kujera da ke gurin ba tare da ta jira permission ɗinta ba. Kwafa Fa'iza ta yi ta ce, "Zan ba ki A a course ɗina, kuma zan biya ki idan kika yi min alƙawarin fita harkar Mujahid." Mugun kallo Salma ta kai mata, a ranta ta ce, "What an insult! Ai ko ban yi karatu ba ina iya cin B. Kuɗi kuma ai ba ki da su." A fili ta ce, "I assume kin kira ni mu yi magana woman to woman, not lecturer to student." Kaɗa kai Fa'iza ta yi ta ce, "Duk yacce kike tunani haka ne." Miƙewa tsaye Salma ta yi ta ce, "Why not ki biya ni na tursasa shi ya so ki, tunda na ga har yanzu ba kya gaban shi kuma shekarunku na tafiya?" Hannu Fa'iza ta nuna mata alamun gargaɗi ta ce, "Kar ki kuskura ki zage ni, sabida I'm not your mate." Dariya Salma ta yi, "Yes ma, amma abin da baki sani ba shine, if you keep following him around like a fool, obeying his order, ba zai taɓa son ki ba." A fusace Fa'iza ta miƙe tsaye ta ce, "Enough, kawai ki faɗi abin da kike so, ni ba na son komai. Ki riƙe kuɗinki, grade ɗinki da Mujahid all for yourself, 'cause I don't give a fucking damn about them." Juyawa Salma ta yi. Fa'iza ta ce, "Ƙarya ne, na san kina son shi." Salma kam ta gama ƙulewa. Kallon ta ta yi ta ce, "Soyayya? Ki kalle ni da kyau, ban da lokacin soyayyar shirme. In fact har yanzu ba ni da wanda zan iya so." A fusace Salma ta bar ofis ɗin haɗe da hanging ƙofar. Rai ɓace Fa'iza ta zauna tana nazarin abin da Salma ta ce. Kai ta girgiza ta ce, "So take na daina bin sa, na daina obeying abin da ya ce kenan." Tsaki ta yi ta kuma cewa, "Ƙaryar banza, so dai take na fita harkar Mujahid don ta samu shiga. To yarinya kin yi kaɗan." Kamar taɓaɓɓiya Fa'iza ta hau surutu ita ɗaya a ofis. Ran Salma a tafashe yake. Tafe take tana zage-zage ita ɗaya. Wai har ni za ta siya sabida soyayyar wani banza da ban damu da shi ba. Ina son Mujahid da ta ga iskancin da zan mata. Masifa ta hau yi har ta ƙarasa gurin motarta. Key ta ciro za ta buɗe ta ji murya kamar ta Mujahid a bayanta. "Hi," ya faɗa yana kallon ta. Tsaye yake a gefe inda ya yi fakin motarsa. Jin haɗaɗɗen ƙamshi ya gauraye gun ya sa ta tabbatar shi ne. Ba ta juyo ba, sai da ta buɗe motar. Bindigarta ta roba da ke ɓoye ƙarƙashin seat ta ɗauka. Sannan ta juya gare shi a fusace tana nuna mai bindigar. "Ina maka warning, ka fita daga rayuwata." Shi kam kallonta yake. Yau atamfa doguwar riga ce a jikinta. Ta yi matuƙar amsarta. Dariya ya kwashe da shi ganin yacce ta nuna shi da bindigar, ita a dole tana so ta tsoratar da police. "Me yasa kake dariya?" ta faɗa tana kallon bindigar hannunta. Matsowa ya kusa ya warce bindigar ba tare da ta ankara ba ya ce, "Ummi, wasan yara kuma kika koma yi?" Kunya ne ya kama ta, sai yanzu ma ta gano wautarta. Murmushi ya ce, "Ya labarin friendship ɗinmu?" Taɓe baki ta yi, "Ba na buƙata." Hannunta ya riƙo da sai da ya ji wani iri, ita kam ko a jikinta, ya ce, "Na san kin tsane ni, amma dai ko yaya ne ki karɓi abotata." Hannunsa ta kalla da ke riƙe da nata ta ce, "Sake ni." Sakinta ya yi ta ce, "I don't make friend with the enemy." Raɓawa gefe ta yi ta wuce ta faɗa motarta ta ja ta bar wurin. "Oh my God," Mujahid ya faɗa haɗe da kai wa hannun shi ɗaya naushi. Bai yi tunanin za ta yi wuyar samu ba, a yacce yake ganin kuma she will never accept him. Rai ɓace ya koma motarsa. Bai ko bi ta kan Fa'iza ba ya ja ya koma ofis. Ajiyar zuciya Salma ta sauke tana tunanin what is going on a zuciyar Mujahid. She is not stupid da za ta yi accepting friendship ɗin shi all of a sudden bayan ta gama swindling kuɗinsa through kidnapping sister ɗin shi. Girgiza kai ta yi a fili ta ce, "Ba ni ma da hankali. Idan wani abu ya faru fa?" Mujahid ma komawa ofis ya yi, ya nufi ofis ɗin Mubarak. Nan ya tsara mai abin da ke faruwa. Tsaki Mubarak ya yi ya ce, "Sai ka ce ba namiji ba, Ka kasa karkato da hankalinta. Mujahid ya ce, "I'm not used to shiga harkar mata, mostly su ke manne min, ya kake so na yi? Ni fa duk ta gama wahalar da ni." Mubarak ya ce, "Abu mai sauƙi tunda ta ƙi yarda da roƙonta da kake, ai riƙo ta za ka yi, na tabbata ba dutse ba ce da ba za ta yi feeling wani abu ba, ka ga daga nan ƙila a dace." Dariyar haushi Mujahid ya yi ya ce, "Ita kam ta fi dutse, duk motsinta ina dubawa. Na rasa yacce zan janyo ta jikina." Mubarak ya faɗi. Ware ido Mujahid ya yi ya ce, "What? Gaskiya I can't. Ta ya ma zan fara kissing ɗinta sai ta yi tunanin ko son ta nake?" Mubarak ya ce, "Exactly abin da muke so ta yi tunanin kenan. Ko da ba ta son ka, she will forever remember that kiss. Daga nan kuma za ta ɗan fara kula ka ko da ta yi fushi maybe na kwana 2 ne." Murmushi Mujahid ya yi, ya gamsu sosai da shawarar abokin shi. Sun daɗe suna planning yacce komai zai kasance. Daga bisani ya koma ofis. Sosai Ja'afar ya duƙufa da neman Ummi. Duk wata social media a duniya sai da ya garzaya neman masu suna Ummi, amma bai samu actual Ummi da yake nema ba. Hatta yaran nan 'yan Chibok da aka sace, sai da ya binciko fuskar kowa babu ta Ummi. Duk da ya jima da ganin Ummi, amma ba zai manta da fuskarta ba. Kusan shekaru 11 da suka wuce ya taɓa kai Hajiyarsu Gombe ganin Ummi. Ranar kam ta sha kuka, ba yacce ba ta yi ta biyo su ba matar babansu ta hana, gaba da baya ma. Baban cewa ya yi su tafi kar su ƙara zuwar mai gida. Salma kwance kan cinyar Mom a falo, latsar wayarta take hankalinta kwance. Dadi zaune gefen ɗayar kujerar suna kallon tashar CNN tare da Mom. Mai gadi ne ya yi sallama daga waje ana kiran Salma, take gabanta ya faɗi. Dadi ya ce, "Kai shi guest parlour, ga ta nan zuwa." Banza Salma ta yi kamar ba ta san me aka faɗa ba. Sai da Dadi ya ce, "Maza tashi ki je ki same shi. Na tabbata yaron da na gani kwanaki ne, na kuma yaba da hankalinsa." Turo baki Salma ta yi ta hau gunguni tana faɗin, "Ba shi da kirki wallahi." Mom ta ce, "Ban son shirme. Ki biya kicin ki kai mai na shashe baki." Takaici ne ya cika Salma. Ɗaki ta shiga ta tsaya gaban mirror tana surutai. Can kuma ta janyo kayan kwalliya ta hau shafe-shafe da manne-manne, duk don ta ɓata mai lokaci ta tsiro da hakan. Nightwear riga da wando ne a jikinta, don tuni dama 9 na dare ta gota. Cire su ta yi ta ma rasa wane kaya za ta sa. Can dai ta ɗauko wata pink doguwar riga ta sa haɗe da yafe ƙaramin bel ɗin. Kicin ta nufa ta ɗau bottle water da exotic lemu ta nufi guest parlour. Shi kam tsaye ya yi falon yana murmushi da ni kaina ban san ma'anarsa ba.
Iya haɗuwa ya haɗu. Sanye yake da tsadaddun ƙananan kaya sai zuba haɗaɗɗen ƙamshi yake. Tana turo ƙofar falon ya maida dubansa gare ta. Shigowa ta suka yi ido huɗu. Gabanta ne ya faɗi. Wani mugun kyau da ƙwarjini ya yi mata. Ta ɓangarensa ma kusan hakan ne. Sun fi minti 2 a haka sannan ta taɓa baki ta ƙarasa shiga ciki. Ba ta bi ta kansa ba ta wuce bayansa ta tsaya riƙe da ruwan da lemon. Wayarta da ke hannunta ta hau latsawa. Dariya ta bashi ba kaɗan ba. Juyowa ya matsa kusa da ita yana mata wani duba. Cikin maganar shi mai sanyi ya ce, "Ummi, ba gaisuwa?" Tsaki ta yi ta ɗan ja baya. Gaba ɗaya ya gama tafiya da tunaninta. Da ƙyar ta ce, "Ka ga ofisa, ba zama na zo yi da kai ba. Ruwan nan kuma ba zan bayar ba tunda ba gayyatar ka na yi ba." Cilli ta da ruwan da lemon kan kujera.
Wani murmushi ya sakar mata ya ce, "Kin yi kyau." Cikin ƙaguwa da tsayuwar ta zauna bisa kujerar da ke gurin. Ɗaure fuska ta yi ta ce, "Ka ga dare na yi, wai me kake so da ni ne? Na riga na faɗa maka ba na buƙatar ƙudurinka. Kin san me ya kawo ni?" Ya faɗa yana ƙoƙarin zama kan three-seater da take zaune. Kamar an tsikare ta ta miƙe tsaye. "Ni zan tafi, sai an jima." Hanyar fita ta yi saurin riƙo ta ta faɗo bisa ƙirjinsa. Wani mugun feeling suka ji a tare. A hasale ta dube shi ta ce, "Meye hakan?" Kallon da ya zuba mata ya sa kalamanta maƙalewa a maƙoshinta. Gaba ɗaya ya tsare ta da manyan idanuwansa. Lumshe ido ta yi, yau kam ta kasa yin wani motsi. Dole ta tsaya tana kallonsa. Tuni ta manta duniyar da take. Bata ankara ba ta ji bakinsa kan nata. Cikin wani salo ta ji yana ƙoƙarin masa tsotsar Allah tsine uwar shegu. Shi kanshi ya ɗauke wuta. Ƙoƙarin saisaita kanshi yake ya kasa. Salma kam an ji zuma ganin ba sarki sai Allah, ya sa ta fara maidawa kura aniyarta. Tuni suka fara fita hayyacinsu. Ringing ɗin wayarta ne ya katse musu hanzari. A kiɗime ta dawo daidai.
Janye jikinta ta yi gefe tana ƙoƙarin ɗaukar wayar da tuni ta sulluɓe daga hannunta. "Na shiga uku," ta faɗa ganin call ɗin Mom. Jiki a mace yake kallonta. Bai yi tunanin zai ji wani abu game da ita ba. Ido ya zuba mata yana son ganin reaction ɗinta. Sai dai ta ƙi ɗagowa ta kalle shi. Durƙushe take tana kallon screen ɗin wayarta. A ranta takaicin abin da ya faru take. Wannan abin kunya da mai yayi kama? Murya a sarƙe ya ce, "Ummi." A fusace ta miƙe. Ba ta iya duban shi ba. Ta sa hannunta biyu ta riƙe kanta. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Meye kake tunani haka?" Magana zai yi ta katse shi da cewa, "Ba na son ji." Juyawa ta yi da gudu ta bar falon. Binta ya yi yana kiranta. Sai dai tuni ta shige part ɗinsu da gudu. Shafar sumar kanshi ya yi yana cewa, "Oh my God, meye ne haka?" Wani mugun haushin kanshi yake ji. Duk sai ya ji dama hakan ba ta faru ba. Ji ya yi kamar ya bi ta ya ba ta haƙuri. Ya san bai kyauta mata ba. Ko ma miye Mubarak ya jaza masa. Rai ɓace ya fice ya bar gidan. Da gudu Salma ta faɗa cikin gidan. Babu kowa falo sai motsin Mom da ta ji tana ƙusurniya a kicin. Ɗakinta ta nufa ta yi cilli da wayarta ta faɗa cikin bathroom. Ruwan shawa mai sanyin gaske ta sakar wa kanta. Ba ƙaramin tafasa zuciyarta yake yi ba. Wani mugun tsanar Mujahid take ji a ranta. Haushinta ɗaya da ya kissing ɗinta a banza, ya ci bilis. Alhalin babu so ko ƙauna a tsakaninsu. Kukan da ta daɗe ba ta yi ba a rayuwarta ta fashe da shi. Sosai take kuka ba ƙaƙƙautawa. Sai da ta yi awa 2 sannan ta fito ɗaure da towel, bayan ta cire kayan jikinta. Da ƙyar ta iya faɗawa gado ta zube kamar matacciya. Hawaye take ta ɗau wayarta da ke gun ta tura mai text message kamar haka: "Na tsane ka." Sannan ta kashe wayar. Mujahid na komawa gida kasa zaune ya yi, nan tsakiyar falo ya tsaya yana kai komo, kamar wani zautacce. Ganin text message ɗinta ya sa shi gigicewa. "Na shige su, me ke faruwa?" ya faɗa. Flashes ɗin abin da ya faru ke yawon mai a kai. Nan ya hau typing number ɗinta ya ji ta a kashe. Cilli ya yi da wayar ya shiga ɗaki. Da ƙyar ya samu ya yi wanka ya kwanta kan lallausan gadonsa, amma tuni barci ya ƙaurace wa idanuwansa. Juyi ya yi ta yi a kan gado da tunani barkatai. Abubuwa da dama zuciyarsa ke saƙa mai, sai dai ya kasa gasgata komai. Miƙewa zaune ya yi yana faɗin, "No it can be." Ganin zuciyarsa na neman tarwatsewa ya miƙe ya ɗauro alwala, ya hau nafila da neman gafarar Ubangiji. Washegari, Salma ta tashi da zazzafan zazzaɓi, da sai da aka kwantar da ita asibiti. Hankalin Mom sosai ya tashi, don tun da take ba ta taɓa ganin Salma cikin yanayi haka ba. Kwanansu 3 Salma ta fara dawowa daidai. Da ta tuno Mujahid wani mugun baƙin ciki take ji. Haka dai suka dawo gida ta koma sabgogin gabanta, bayan ta ma kanta alƙawarin fita harkar Mujahid, ko da a ce zai kashe ta ba ta kuma tanka shi. A cikin kwanakin nan Mujahid shi kaɗai ya san irin tashin hankalin da ya shiga. Kullum da Salma yake kwana yake tashi. Ba yadda bai yi ba don ya yakice ta a ransa amma ya kasa. Shi kuma ya san ba son ta yake yi ba. Kiranta a waya da tura mata saƙon ban haƙuri ba wanda bai yi ba, sai dai shiru ko ta kansa ba ta bi. Gidansu ya je ya fi a ƙirga, bai samun ganinta. Yau da wuri ya shirya cikin ƙananan kaya ya fita ofis. Ofis ɗin Mubarak ya nufa ya hau shi da masifar ya ja masa matsala. Dariya sosai Mubarak ya yi ya ce, "Ba fa son ta kake ba. Meye kuma zai dame ka don ta ƙi kula ka har yanzu?" Haushi ya kama Mujahid ya ce, "Ai ban ce ina son ta ba. Haƙuri nake son ba ta don na yi realizing ban kyauta mata ba." Tsayar da dariyar Mubarak ya yi ya ce, "Ina da wani plan." Harara Mujahid ya kai mai ya ce, "Ban so wani plan ɗinka. Tashi za ka yi mu je gidansu ka gyara abin da ka ɓata." Ware ido ya yi. "Ni kuma asuwa me zan ce mata?" "Salma, ki yi haƙuri, ni na turo abokina ya yi kissing ɗinki." Cikin salon rainin wayo da dariya Mubarak ya ƙarashe maganar. Takaici ne ya rufe Mujahid. A fusace ya bar ofis ɗin. Miƙewa Mubarak ya bi bayansa yana faɗin, "Mu je kafin ka yi kuka," bai kuma bar dariyar ba. Fitowa Salma ta yi harabar gidan jikinta sanye a cikin red creamy lace da madaidaicin cream veil yafe bisa kafaɗarta. Yau ba ta da lecture. Sun yi da su Shehu za su haɗu Central Library yin wani assignment da aka ba su. Motarta ta shiga ta kunna haɗe da yin reverse. Mubarak ne ke tuƙa motar. Fuskar Mujahid murtuke cike da haushi.
Dariyar da abokinsa yake. Suna shigowa unguwar ya hangi motar Salma ta fito daga gidan. Can hanyar titin gabansu ya ga ta yi. Taɓo Mubarak ya yi ya ce, "Kai, tsayar da motar, ga ta can ta fito." Tsayar da motar Mubarak ya yi. Mujahid ya hau ƙoƙarin buɗe motar don ya fita. Mubarak ya ce, "Yau kam in dai ta ƙi kula ka, ka share ta kawai, for God." In serious tone ya yi maganar. Shiru Mujahid ya yi ya fita daga motar. Keke Napep ya yi saurin tarewa ya faɗa ciki haɗe da mai nuni da ya bi mai bayan motar da ke can gabansu. Tuƙi take tana bin waƙar Love Will Remember. Fuskar ta fayau ba ta da damuwa. Ba ta ankara ba ta ga keke Napep a gefenta yana ƙoƙarin overtaking ɗinta. Tsaki ta ja ta kuma baiwa motar ta wuta. Ta mugun tsanar a yi overtaking ɗinta. Shi kam Mujahid sai yi wa mai Napep masifa yake a kan ya yi sauri ya shiga gabanta. Wuta sosai Salma ke ba wa mota, a yayin da keke ke bin ta da kero. Ranta ya mugun ɓaci. Kwanar babban highway ta bi ta ga mai keke bai bar binta ba. A fusace ta gangara gefen titin haɗe da kashe motar ta fito a fusace domin ta yi masa masifa. Tsayar da Napep ɗin ya yi gaban motar ta sannan ya fita da sauri bayan ya biya sa. Mutuwar tsaye Salma ta yi ganin Mujahid. Ba ta iya taku gaba ba, ta yi saurin juyawa bakin motar ta buɗe murfin. Nufo ta ya yi da sauri haɗe da riƙe murfin. A marairaice ya ce, "Salma, please ki saurare ni, ina son mu yi magana." Ko kallon shi ba ta yi ba ta ɗauke kai gefe. Fuskar ta ta ɗaure tamau. Hannunsa ya ɗaura bisa hannunta da ke kan murfin motar. Da sauri ta zame nata haɗe da matsawa gefe. "I'm sorry," ya kuma faɗa kamar mai shirin kuka. Wata Civic ce ta zo wucewa, har ta yi gaba ta yo baya. Maza uku ne suka fito suka tsaya gaban Salma. Ɗayansu ya ce, "'Yan mata, lafiya kuwa?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba lafiya ba. Wannan mutumin ke takura ni." Mugun kallo suka kai wa Mujahid. Ya ce, "Ba wani matsala, ƙanwata ce." Ware ido Salma ta yi ta ce, "Ni kam ban san shi ba. Maybe ma ɗan yankan kai ne." Tsorata mazan suka yi, ai kuwa suka janye Mujahid suka hau shi da duka. Da sauri Salma ta faɗa mota haɗe da sauke ajiyar zuciya. Shegen nacin tsiya, ta faɗa a ranta. Kunna motar ta yi ta maida dubanta baya don yin ribas. Abin da ta gani ya yi mugun girgiza ta. Duka sosai mazan ke wa Mujahid kamar an aiko su. Shi kuwa baya da niyyar guduwa, balle ya tanka su. Jibga kawai suke kamar an aiko su. "Oh my God," ta faɗa cike da kiɗima. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.